أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan kashe mana wannan wutan nan. Bayan gaisuwa irin addinin musulunci, ɗan uwa musulmi bayin Allah, yau ranar Alhamis, rana da muka saba yin karatu a cikin littafi na Sharhu Manzumatil Ha'iyya na babban malami, wato ainihin Abubakar Abdullahi bin Abi Dawud as-Sijistani, da cikin hikima na Allah subhanahu wataala muna karatu ne akan na'am alqadar, ko muna babi ne na alqada'u wal qadar. A satin da ya gabata, wancan satin, kasancewa na ruwa ba mu samu daman gabatar da karatun ba. So mun tsaya ne ina ga shafi na 73, inda malam yake cewa wa fil aya isbatu madhhabi ahli sunna. Haka ne, Malam Aliyu? Eh, na ga haka ne. Wa fil ayati isbatu madhhabi ahli sunnati wal jamaa. Bisa ayoyin da muka karanta da ayin da take kusa, wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin, ya ce a cikin wannan aya akwai isbatu madhhabi ahli sunnati wal jamaa, akwai tabbatar da mazhaba na ahli sunna wal jamaa bisa abubuwan da suka doro akai. Kuma dama mazhaban ahli sunna matafiyarsu da tafarkinsu shine musulunci. Duk wanda ya samu akasin wannan, babu shakka yana cikin rudani ne, ba musulunci yake yi ba. Allah ya samu dace. Shafi na 73.
Wancan satin mun yi karatu ba.
Eh, na'am.
Mun yi karatu domin muna nan a shafi na 77.
Okay, 77 ne?
Eh, za mu tashi al'ula al-istikmalu arkanul iman.
Na'am. Okay, istikmalu arkanil iman. Okay. To labas.
Wancan satin mun yi karatu.
Okay, wancan satin an yi karatu?
Mun yi karatu.
Na'am. Kana da tabbaci, malam?
Eh, an yi karatu.
Na'am.
An yi karatu. Har na zo na sa shafi kawai sai aka ɗauki wuta. An yi karatu, gashi nan inda muka abin nan.
Okay. Kace shafi na nawa?
77.
Shafi na 77. To.
La ba su insha Allah ta'ala. Na'am. Shafi na 77, malam yana magana akan fa hadhihi thalath fawaid min fawaid al-iman bil qadri wal qada. Haka ne? Wayannan abubuwa guda uku su ne fa'idodi na imani da hukuncin Allah da kaddaransa. Bayan malam ya ishara kan wani abu ya same ka, karka zo kana cewa da kayi kaza da kaza da kaza ya faru, saboda hakan yana daga cikin me? Yana daga cikin shirka, rashin imani da Allah madaukakin sarki. Sai ce al'ula, abu na farko akwai istikmalu arkanil iman, cikar rukunin imani. Duk abin da ya zo cikin imani da Allah Maɗaukakin sarki, ka yadda da wannan abun, ka yi imani da shi. Imani da Allah, imani da manzon Allah, imani da littattafai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke cika imanin mutum. Abu na biyu, malai ce annal imana bil qadari, dole ne ka yadda lalle imani da kaddara ya ba'asu alal quwwati wa shaja'a, yana dago da ƙarfi da jarunta, wal iqdami fi sabilil khair, da kuma gabatuwa akan hanyar alkhairi. Dole ka yadda da wannan, cewa wanda ya imani da kaddara to da ka same shi jarumi ne, ka same shi jarumi ne. Duk abin da ya same shi ya riga ya imani da cewa daga wajen Allah yake. Duk abin da ya rasa daga Allah ne. So imani da kaddara da cin halal yakan sa ka zamo jarumi ko mai ƙarfi. Jarumi mai ƙarfi, tabbas haka ne. Da bindiga a hannunsu akan cewa sai sun ɗauke shi. Bayan sun karɓi abin da za su karɓa kuma za su tafi da shi, ya ce wannan ƙarya ne. Suka yi taba ta kashi da shi. Shi ne hatta kai ma suka abin nan harbi, suka harbe shi kayinsa da yake Allah madaukakin sarki kaga ya sa kwanansa na gaba kayinsa. Kaga duk wanda ya mutum ya kai maka harbi a kaya yayi niyyar dama kashe ka ne kawai. To amma harsashin ta gogi saman kayinsa haka ta yi sama, sai jini kawai ya ta fitarwa. Yi musu kukan kura yana kabbara suka watsi shi kadai. Kuma kaga Allah madaukakin sarki ya taimake shi kuma ya sha. To kaga imani da kaddara wannan, idan ba kana da imani ba, mutane su kewaye ka da bindiga za su ɗauke ka. Kaga ai sai inda ƙarfi ya kare bala. Kaga shine abin da ake faɗa, mutanenmu dole ne su yarda cewa Allah madaukakin sarki shi ke yi. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Wallahi da kwanansa bai kare ba, kaga yana rayu, ko ba a tafi da shi din ba. Da shi watsewa kawai suka yi suka bashi a wajen. To ga gani yawa. Kuma wani hakan ya riga ya san dole mutuwan zai yi. Yanzu irin mutuwan, irin kisan gilla da rashin mutunci da suke wa mutane ɗin nan. Dan kidnapping ya ɗauki abin nan diga ya baka ko fatanya ce wai ka tona rami, ya harbe ka ya tura ka a ciki. Fatanyan na hannunka, yana tsaye dan na da bindiga. Ya kamata ka sammace shi dumbun, ka yi kansa he ka yi tsalle ka raba kan kafafunka biyu, ka baza masa a tsakiyan kayi, ko shi kaɗai ka kai shi lahira. Amma ka zauna wai kana tona rami kana jira wai sai ka gama tona rami tukunna ya kashe kai tura ka a ciki. Wani irin lusaranci ne wannan? Lusaranci ne wannan, wallahi musulunci bai koyar da wannan ba. Saboda haka dole ne mu kasance masu ƙarfin zuciya. To a irin musulman yanzu, ni ina tunanin cewa yanzu yanda musulman yanzu suke da su da malaman su, malam, kai kana ga Ba ma rahama ba ne Allah ya mana ma da Allah ya sa ma yanzu ma babu ma jihadin ba. Eh, Mala Aliyu, kai kana ganin yanzu yanda mutane yanzu suke yawa da su da malaman su, kai kana ganin yadda ma malaman suke suna nishi da kyar, mutum ya kace mai nakuda shine zai jagorance ka kuje filin yaki, yayi mai a can. Shi kanshi in yaje kaya zai zama muku. Shine ta ga shi yasa hikima na Allah madaukakin sarki sai ya jarabce mu ma babu ma shugaban takaitacce yawa. In ma akwai shugaban musulmi din a cikin tsarin sa ma shi babu maganar jihadi yanzu yawa. To ina mai tabbatar maka inda jihadin da a yi na musulunci wanda an cika ka'idodinsa, dan wannan hayaniyar da mutane suke, wannan ba jihadi ba ne, wannan hayaniya ne da faɗan kabilanci, wannan ba jihadi ba ne. Wannan ce maka yaƙin musulunci za a yi na an zalunce ku ko kun je yaɗa musulunci an hana ku, duk wani rukunin musulunci kun cika shi da ku fito jihadi. Kai kana ganin irin mutanen yanzu, dan kidnapping ya zo ya kama ka ya ma rashin mutunci, iya rashin mutunci. Kana zaune kana kallon sa kuma ka tona ramin da dai kashe ka, kana ganin wanda dai yi wannan zai iya fita jihadi ne? Kana ganin malamin da bai iya jura zagi a ɓangaren karantarwa ba, har yana ganin wai zagi ma ya kamata a ce ana zagin ka bar makarantarwan gaba ɗaya. Haka suke gani ba? To kana ganin wannan zai iya ɗaukar makami ya abin da ya jagorance ku, ku je ina? Yawa. Mutumin da ba karan bindiga ba, karan ƙofar gida yana firgita shi, shine zai iya jura karan bindiga? Karan ƙofar gida tana iya mene? Tana iya birkita shi. So mutanen mu dole muna bukatan gyara. Wannan tsarin rayuwan kai kaskanci a cikin sa, wallahi tallahi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, man mata wa lam yaksu wa lam yuhaddis nafsahu bil gadwi mata ala shu'batin minan nifaq. Duk wanda ya mutu bai yi jihadi ba, bai kwadaitar wa kansa duk lokacin da jihadin musulunci ya tashi zai shiga ba, ya mutu akan reshe na munafurci, munafiki ne shi. So dole mu koyi jarunta, wala dole mu koyi jarunta malam. Shine. So wannan kuma na da alaka da yadda da kaddara da kuma gujewa cin haramun. Dole ne ya zama musulmi ya inganta hanyar neman sa, ya guji haramun iya iyawansa. Amma an ba haka ba malam na sakel, Allah ya kyauta. Yace asalisatu, abu na uku, annal imana bil qada'i wal qadari, imani da kaddara da hukuncin, imani da hukuncin Allah da kaddaran Allah, yuhawwinu alal muslimi, yakan sa musulmi ya ɗauki abu ba a bakin komi ba, shine yuhawwinu alal muslimi al masa'ib, yakan sa musulmi sai ya maida musiba ba bakin komi take ba. Kaga abu ne wanda ya kamata hankali ya tashi, amma shi ko a jikinsa. Yawa. To imani da mene? Da kaddara da hukuncin Allah yakan sa mutum wannan, allati tajri alai, wanda masa'ib din take tafiya kai, ya san kai daga Allah ne, duk zafin abin zai yi sanyi, kururuwa ne kawai na shedan, duk za a yi a bari. Shine kaga abin kai ya ruda ka, to yanzu ma yaya za a yi, sai ka zo kaga shi ko a jikinsa. Yawa. To imani da kaddara yakan baka wannan lasisin. Duk abin da ya zo daga Allah ne, in ka samu Allah ne, in ka rasa Allah ne, in an maka Allah ne, in komi Allah ne. Saboda komi na Allah ne, ƙasan na Allah ne, saman na Allah ne, mutanen ma na Allah ne. Yawa. An gane wannan? Yace amma alaihi, amma alladhi la yu'minu bil qada'i, amma mutumin da bai imani da kaddara ba, da hukuncin Allah ba, wal qadari, da kaddaran Allah, fa innahu yajza'u, to da ka samu yana mene? Yana ragi ne, yajza'u, yana ragi na yawan magana. Shi yanzu yaya za a yi, an shiga damuwa, an yi kaza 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 kaza, yanzu kar ayi wane ne. A to kaman gwagwarmayan karantarwa ne, a zo ana karantarwa, yan bid'a su fito da fikokinsu, sai kaga malami ya kira kai, yanzu malam yaya za a yi, kar a je a kashe ka, kar a yi wane na wane ne. To sai yaya? In baka mutu akan hanyar addini ba, mota za ta kashe ka titi yayi. Shine Dan ma ka mutu a hanyar addini, ka san ga hanyar da ka tafi. Yawa shine. Akwai mutumin da ka san malam, shiga rigingimu ko hidima na addini ba shi ke jawo lahiranka ta tsaya ba. Saboda taka tsantsan, saboda taka tsantsan ɗinsa da tsantseninsa da rashin shiga damuwa, a zauren gidansa ma yake zama, bai shiga cikin mutane sosai. Lantana ya ce ya fito gulma ma a yi wani accident, a ce za a ɗauke shi ko a kai shi police station ba da shaida ko wani abu. To amma da Allah ya kaddara mota ne ajalinsa, yana zaune a zauren gidan, tayin motan ya fita, ya zo ya dake shi yana kan kujera. Kuma sanadin tafiyarsa lahira kenan. Ba a lokacin ya mutu ba, ma sanadin shigansa jinya kenan har ya mutu. Ka gani ko? Yawwa.
Kaga ikon Allah.
Eh.
Ya sa sun da yi jinya.
Sai da ya jinya.
Kaga zai tuntuna abubuwan da yake gudu.
Sosai. Kuma abin da Allah ya kaddara masa sai da ya faru. So haka ne. Akwai wani labari mai ban mamaki wanda yake da alaka da kaddaran nan, ina ga ko a jihar Kano ne ko a Kaduna ne taɓa faruwa. Wani bawan Allah ne. Wani labarin ya jima yana bani mamaki. Abokai ne suka taso a anguwa kamar su huɗu haka ko su biyar ne, ba na manta labarin ba. Ina tsammanin a Kano ne abin ya faru wani shekara. Magana ya kai kamar shekara 10, ya fi ma shekara 10. Za a je aure ne a Zaria. Shi abokin da a je auren abokinsu, su huɗu ne suka taso irin a anguwa, a taso a kai ɗaya ɗin nan an zamo abokan tare. Hankalinsa sai ya ƙi kwanciya akan wannan tafiyar. Sai samu matansa, shi yana da mata, sai yake gaya mata, yake cewa kai, shi fa yayi mafarki, wannan mafarkin fa ya daga masa hankali, dan har yanzu ba shi da nutsuwa akan wannan mafarkin, dan yana jin kansa na ciwo, yana jin wani iri haka. Ita ce masa, to tunda kana ganin tafiya ne kuma gashi accident ne, to ka hakura da tafiyar mana, su su je daurin auren kawai, kai ka zauna a gida abinka. Ya ce to shikenan, bari dai zai duba. Aka zo aka gama shiryawa, ga mota nan an yi komi, mota za ta tafi. Ya fito bai fito ba, yana kwance, ya ce kansa na ciwo, ya kwanta. Suka jira shi ba su gan shi ba, shiru shiru shiru, aka ce bai jin daɗi, kawai sai suka tafi. Ka je aka ɗaura aure, ana dawowa kuma suka yi accident ɗin. Kwatankwacin irin wancan mafarkin da yi, suka yi accident ɗin, suka mutu. Yana kwance a gida. Labari sai ya zo cewa fa ango, motan ango sun yi accident kuma Allah ya musu rasuwa dukansu. A lokacin shi na gida, bai je ba, lokacin yana bacci. Matarsa ta zo, labarin ya zo, ta zo tana tashinsa, wani ka tashi fa, kaga waki a ya faru kaza kaza kaza. Ta zo ta taba shi, ta taba shi, shiru. Ta kira shi, shiru. Sai ta fito tsakar gida, ta nemi yayinsa su zo. Suka zo suna duba, suka samu shi ma ya rasu. Kaga bai je ba, amma kaddaransa ne a ranan din ba dai kwana ba. Kuma analysis din waɗanda suke magana, kusan a taron suka rasu. Su sun rasu accident din akan hanya, shi kuma yana kwanci, a shi ya mutu, bai je ba. Kaga Allah shi yasa mutane malam ba su san Allah ba. Duk abin da Allah ya riga ya shata maka, na rantse maka da Allah baka isa ka tsallake shi ba, baka isa ba. Kaga bai shiga motan ba, bai kuma je ba, amma a ranan din, a kusan lokacin, Allah ya karɓi rayuwarsu tare. Su sun yi accident, shi kuma yana gida yana kwance ya mutu. Aka zo da gawansu tare, aka hada da nashi, aka kai su kuma makabartan. Eh, to kaga wannan shine Allah akan Abin da ya kaddara babu wanda ya isa ya tsallake shi. Shine bi ma'anan me? La mu'aqqiba li hukmihi. Ba wanda ya isa ya mai da mene? Ya mai da hukuncinsa. To kaji kenan. So saboda haka mu mai da hankali, sanin waye Allah zai sama maka sauƙi akan wasu al'amura da yawa. Fahimtar Allah Maɗaukakin sarki yana nan, yana gudanar da al'amura kuma yadda ya ga dama, ba mai ce masa dan me. Wannan zai sa ka samu sauƙi. Ka gane shiga hatsari baya kawo mutuwa. Ka gane tsantseni baya sa ka rayu ka ƙara kwana ɗaya. An gane ai? Amma ya zamo kana shiga hatsarinka mai amfani ne. Shiga hatsarin akan addini ne, ba da kariya wa addini, ba shiga hatsarin akan sata ba. Yanzu ga lokaci na maulidi yana kusantowa, duk ya matasa da yawa sun zamo barayi yanzu saboda kayan maulidi da abin nan da na ashoben maulidi da suke wa 'yan matansu da dama. Yanzu shekaran jiya ne ko jiya ne ake gaya mana ne malam, suna ta satan kayan masallaci yanzu. Batiran masallaci na abin nan na me, na sola, sai a shiga masallaci a sace, kuma ba kowa ne yake ɗauka ba face wayannan matasan barayi 'yan yawon maulidi su ne, ba wasu ba. Yawa su je su yi sana'a, ba za su je su yi sana'a ba. Yawa, saboda da yawa 'yan mata sun zamo karuwai a ƙofar gida. Ya saboda haka za su je su musu kayan maulidi, bayi da sana'a, ta masa mene, ta masa bil da total na 30,000, bari ya zo ya sace solan masallacin ku ya je ya sayar. Yawa, ya mata ya bata na kashewa, kuma ya ɗauke ta su je su yi ta iya shegen su. Allah ya sauke. So saboda haka a kiyaye, Allah ya samu wanye lafiya. Malam ya ce wai tasakhatu, kuma sannan mutum zaka ga Allah madaukakin sarki zai cire masa mene? Fushi. Yaya nuskan ka ya zo da shi? Wai tasakhazu ya zo ko ya tasakhatu?
Eh, wa ya tasakka wa ya tasakka.
Eh, kuskure ne, wai tasakhatu ne ya kamata. Wai tasakhatu, kuma zaka gan shi yana mene? Ba zai dinga shiga cikin fushi ba da tashin hankali ba. Wa yasul minhu ma yasul, duk abin da ya faru da shi da ka samu yana mene? Wannan abin yana me? Yana mika wuya a kansa. Na'am.
La yu'minu bil qada'i wal qadari.
A mun karanta wannan ai malam, ina muka baka? Eh, la yu'minu bil qada'i wal qadari, baya yin imani da kaddaran Allah da hukuncinsa. Fa innahu yajza'u, to da ka same shi yana mene? Yana yawan ragi. Wa yatasakhatu, kuma yana fushi. Wa yahsulu minhu ma yahsulu, kuma duk abin da Allah ya rubuta masa dole sai ya same shi. Eh, wala ana nasma'u kathiran amma yusamma bil intihar. Malam ya ce a wannan lokacin za mu ji abin da ake kiransa da suna al intihar. Al intihar shine rataya, mutum ya je ya rataye kansa. Yana ba ta an gane wanda turawa suke yi. Budurwansa ta tsane shi, ko ta ce masa yanzu da tana masa "I love you", yanzu kuma ba ta son shi, kawai sai ya je ya mene? Ya rataye kansa. Ko tsananin talauci ya sa ya rataye kansa. Ko an ci su Barcelona da Madrid, an ci Madrid, sai ya je ya rataye kansa. Ba haka turawa suke ba, da yake jahilai ne. Eh, wannan shine wayewa. Kawai saboda an je an ci Madrid shikenan sai ya sa mene? Sai ya sa igiya ya rataye kanshi. Wa nahu intashara baina ahli al-milal al-ukhra, kuma wannan abun ya yadu a tsakanin masu addinai na daban. Ma sababuhu? Me sababin wannan abu? Malai ce aljawabu, amsan shine sababuhu adamul imani bil qada'i wal qadar. Wallahi rashin imani da kaddaran Allah ne da hukuncinsa. Mutum kawai dan talauci ta rufe shi sai ya zo ya shiga mene? Sai ya zo ya je ya rataye kanshi. Dan budurwa ta ce ba ta son shi, ya rataye kansa.
Yawa malam, wannan daidai wannan gurin.
Na'am.
Akwai wani wanda mun san shi a garinmu yake.
Na'am.
Wato an ki bashi budurwa ne.
An ki bashi budurwa.
Eh, kawai sai ya ɗaura igiya a Sai ya rufe ƙofofi.
A fanka, eh. Ya rufe ƙofofi.
Sai ya rataye kansa.
Eh, ya mutu.
A'a, bai mutu ba, da ya rataye kansa duka gurin ya jiƙa shi da zawo.
Ha, shi wannan ɗan rainin wayo ne ba. Ba mutuwan yake so ba kenan. Da ya rataye kansa tukunna kuma zawayi ya zo.
Eh, na gaya maka duk ai da ihu da zawon da yake har yayi su suka ji.
Suka zo suka kunce shi. Allah ya sauke. Saboda haka malam, duk abin da ya same ka, ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah. Duk abin da ya zafi zai sanyi, iza shtaddat in hallat. Duk abin da ya tsanani zai yi sanyi. An gane wannan? Amma kada ka je saboda kawai wai wata budurwa wai ba a baka ita ba, wai ka je wai zaka fada a rijiya. Ya to in ya tafo da gudu, ku sa masa matakala. Ya ƙara tsayi sai yayi sama, yayi kifiya a ciki in mahaukaci ne shi. Shine. A yanzu kamar ruwan nan ne da yake magana, wannan ruwan gashi ruwa ne yake kusa da mu wanda duk shekara yara suna zuwa suna wasa a ciki da manya suna shiga, kuma yana da zurfi. Wancan shekarar mutum nawa suka mutu a cikin ruwan nan? Kusan mutum 5. A wannan shekara aka zo ana magana, wai ana tsare har wani matashi ana masa magana yana cewa wai babu ruwan kowa da shi in ya shiga. Har yana rashin kunya wa dakta akan cewa wai ya zo zai hana shi shiga ruwa. Ya ce to ku bar shi mana. To karewanta kenan shine ruwa ne ya riga ya fi ƙarfin ka, ruwa ne yana da tsayi ta ƙasa, in ka shiga fitanka zai wahala, zaka iya mutuwa a ciki. An ce maka gyara kayanka kar ka shiga, wai har na zage zage. Na ce ku bashi ka shiga, in ka mutu iyaka fito da kai mu maka sallah mu kai ka magabata, ba shikenan ba? Me a ciki? Yawa, shiga mutu a ciki. Yawa, da ka mutu shikenan sai mu zo maka sallah, ba shikenan ba? Yawa, to shine. Saboda haka duk abin da zai faru kar ka kai kanka zuwa ga halaka. Duk abin da zai faru kar ka je mene, kar ka kuskura ka ce da ka rataye kanka, kar ka kuskura ka ce za ka sha guba, karki kuskura ki ce da ki sha guba ko za ki rataye kanki saboda soyayya. To ya rage naki, daki mutuwan jaki akan bola, ba can ba nan. Yawa, Allah ya sawake. Malai ce saboda haka iza tadayaqa alwahidu minhum nahara nafsahu, idan ɗaya daga cikin su lamari ya kuntata masa sai ya rataye kanshi. Wal iyazu billah, muna neman tsarin Allah akan wannan, li'annahu la yu'minu bil qada'i wal qadar, saboda bai imani da kaddaran Allah da hukuncin sa ba. Fala yaqulu, ba zai ce haza shay'u muqaddarun alayya, wannan abu ne wanda Allah ya kaddara gare ni ba. Wa haza shay'un maktubun alayya, wannan abu ne da Allah ya rubuta mun. Wal faraju qaribun, kuma Allah zai yayi cikin sauƙi insha Allah in Allah ya so. Wa yusnu zanna billahi azza wa jalla, ya kyautar da to Allah maɗaukaki. Fa inna ma al usrin yusra, ya gane cewa Allah ya ce dukkanin wani sauƙi, dukkan wani tsanani yana tare da sauƙi. Ala inna nasarallahi qarib, ya gane lalle hukuncin, lalle nasaran Allah na kusa. Falladhi yantahiru wa yaqtulu nafsahu, wanda ya rataye kansa ya kashe kansa, la yu'minu bil qada'i wal qadari, bai imani da hukuncin Allah da kaddaransa ba, li'annahu la yatahammalu shada'ida wal masa'ib, saboda shi bai ɗauki tsanani da masiba ba, kuma zai kare a kansa. Allah ya kiyaye. Sadisan, abu na shida, al'umuru allati tatarattabu ala mazhabil jabariyya wal qadariyya, abubuwan da suke hawa kan mazhaba na jabariyya da qadariyya, ya tarattabu ala madhhabihim umurun khatira, akwai al'amura masu hatsari da suke hawa kansu. Abu na farko, yalzamu ala mazhabil qadariyya, yana lizimtuwa a mazhaba na qadariyya, isbatu khaliqina ma Allah, tabbatar da halittu tare da Allah. Wa hadha shirkun fi rububiyya, wannan kuma shirka ne a rububiyya. Wa lihaza summu, saboda haka aka kira su da suna majusu hazihi al-umma, su ne majusan wannan al'umma. Suna ganin dan adam yana da ikon tarbiyantar da kansa wajen girman kansa da abin nan ɗinsu, kuma wannan Allah ne madaukakin sarki yake mene, yake rainon mutane. Abu na biyu, yalzamu ala mazhabil jabariyya wasfullahi bizulmi, su kuma suna siffanta Allah da zalunci. Wa annahu yu'adhibu al-ibada ala shay'in lam yaf'aluhu, suna ganin cewa bayi Allah zai azabtar da su akan abin da ba su suka aikata ba, bal fa'alahu huwa, Allah ne ya sa su su aikata abu. Fallahu yu'adhibuhum ala shay'in lam yaf'aluhu, suna ganin Allah zai azabtar da su akan abin da ba su aikata ba. Wa hum yuharrakuna bighairi ikhtiyarihim, saboda suna ganin mutane suna yin motsi ne ba tare da zaɓin su ba, wa bighairi iradatin, ba tare da ikon su ba. Fa haza fihi wasfullahi azza wa jalla bil zulmi, wannan a cikin sa akwai siffanta Allah da zalunci. Lanahu azaba ibadahu ala shay'in lam yaf'aluhu, domin suna ganin cewa Allah ya azabtar da mutane akan abin da ba su aikata ba. Wa inna ma azabahum ala fi'lihi huwa, lalle suna ganin kaman Allah ya azabtar da mutane ne bisa abin da shi ya aikata. Subhanallah, mutane suna da zabi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wala yakfa fasadu hadha al-madhhabi al-batil, lalacewan wannan mazhaba baya boyuwa ma kowa gurbacacce. Fallahu jalla wa ala yaqul, Allah yana fada, wala tuzawna illa ma kuntum ta'malun, Ba abin da Allah ke saka muku sai abin da kuka aikata. Wa rabata al'azaba bil kufri wal ma'asi was sayyi'at. Allah ya kulla azaba da kafirci da sabon Allah da kuma yin kin yin biyayya wa Allah. Wa rabata thawaba bit ta'ati wal khairati, ya wato ainihin dunkule ya kuma kulle lada da da'a da biyayya da aikin alkhairi. Fallahu la yazlimu ahadan, Allah baya zaluntan kowa kamar yadda ya faɗa, inna Allah la yazlimu miskala dharra, Allah baya zaluntan wani misalin ƙwayan zarra. Wa in takwa sanatan yudha'ifa, in ka zo da lada ɗaya Allah zai ninka ta. Bal hadha huwa al-adlu minhu, wannan adalci ne daga gare shi. Wa min adlihi annahu la yudha'ifu as-sayyi'a, yana cikin adalcin sa Allah baya ninka laifi in kayi, amma lada ɗaya zaka yi mai da shi 10, amma zunubi ɗaya zaka yi ɗaya zai rubuta ma. Bal yajzi bi mithliha fa hasbu, Allah yana saka ne da kwatankwacin ta kawai. Wa min fadlihi an yudha'ifa al-hasana min indihi subhanahu wa ta'ala, yana cikin wato ainihin falalansa ya ninka lada da aka aikata aikin alkhairi daga gare shi subhanahu tsarkakeke. Allah ya ce wa in takwa sanatan yudha'ifa, in ka zo da lada Allah zai ninka shi. Fal mudha'afatu fadlun min Allah ila asharati amsalha. Saboda haka shi ninki na falala zuwa kaso 10 da misalin ta ila 700 da'ifin, zuwa ga ninki 700, ila adhafin kathira, zuwa ga ninkukkuka masu yawa, wannan falala ne na Allah. Amma sayyi'atu, amma laifi, fa inna Allah yujazi biha fa hasabu wala yudha'ifuha. Allah yana ba da zunubi ɗaya ne baya ninkawa. Wa haza min adlihi subhanahu wa ta'ala, wannan yana cikin adalcinsa. Lakin aljabariya yasifuna Allah bizulmi, sai dai su jabariyawa suna siffanta Allah da zalunci, wa annahu yu'adhibu al-ibada ala af'alihi, wai Allah yana azabtar da bayi ne akan aikin da shi yasa su suka yi. Wa hum lam yaf'alu shay'an, ba sai aikata komi ba. Wa inma hum muharrakuna kal alati war rishati fil hawa, suka ce su kawai mutane fa tamkar suna motsi ne kaman wani abu wanda yake wani na'ura, ko ka ce kaman gashi ne fil hawa'i akan iska. Wa hadha madhabun batilun, wannan mazhaba ne wacce take ta barna. Wa yalzamu alaihi, malayin ce abu na uku yana lazumtuwa a gare shi ta'tilul asbab, wato juya sabubba. Wa an yuqala, ce ma dama innahu qada'un wa qadarun, matuƙar cewa hukuncin Allah ne da kaddaransa, fa ana ajlisu al-muqaddar fa sayakunu. Da ya kamata ka ce to barin zauna, kaddaran nan sai ya faru. Fa haza min salbiyati madhabil jabariyya, wannan yana ɗaya daga cikin munanan abubuwa na aqidan jabariyawa. Abu na huɗu, wa yalzamu ala mazhabil mu'tazila kama sabaqa, yana lizimta a mazhaban mu'tazila kamar yadda ya gabata, ashirku fi rububiyya, shirka a rububiyya. Abu na biyar, wa yalzamu ala mazhabin makhtu mahzurun kabirun, wani abu wanda yake na kyama mai girma, wa huwa ta'jizullahi jalla wa ala, shine gajiyawan Allah maɗaukaki subhanahu wanda yake ya tsarkaka, wa annahu yakunu fi mulkihi, Allah yana kasancewa cikin mulkin sa ma la yuridu wala yasha, wanda baya so da abin da bai nufa ba. Wa hadha wasfullahi jalla wa ala bil ajzi, wannan siffanta Allah ne da mene, da gajarci. Wa hadha khatarun azimun, wannan kuma wato ainihin hatsari ne mai girma. Fa kilal mazhabaini batilun, dukkanin wannan mazhaba gaba ɗaya barna ne. Ha, wa yalzamu alaihi mahadirun kabira, kuma ya kamata mu nisance su nisanta wanda yake mai girma. Wa amma mazhabu ahli sunnati wal jamaa, amma mazhaban ahli sunna wal jamaa, fa huwa al wasatu wa huwa al adlu fi kulli shay'in, tsaka tsakiya ne, adalci ne akan komi. Wa ahli sunnati wal jamaa da'iman wasatun, ahli sunna wal jamaa duk ko da yaushe a tsaka tsakiya suke. Walihada yaqulun, saboda haka suke cewa hazihi al umma wasatu bainal umami, wannan al'umma ahli sunna suna tsakiya ne tsakanin al'umma. Aka ciki ake cewa kai wannan al'umman suna tsakiyan al'ummomi ne. Wa Ahlus sunnati wal jama'ati wasatun bainal firaqi dhallati fi hadha wa ghairi wa fi ghairihi, su kuma Ahlus sunna suna tsaka tsakiya tsakanin kungiyoyi na bata da wasunsu. Wa hum yusbituna Allah af'alahu, suna tabbatarwa Allah ayyukansa, wa iradatahu da nufinsa, wa mashiyatuhu da matafiyarsa, wa qada'ahu da hukuncinsa, wa qadarahu da qaddaransa. Wa yusbituna lil ibadi, suna tabbatarwa bayi a amalahum aikinsu, wa mashi'atahum da matafiyarsu, wa iradatahum da nufinsu, wa tamashiyan matafiya ma a kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, matafiya irin na littafin Allah da sunnan manzon Allah. Fala yanfuna alqada'a, Ba sa kora hukuncin Allah, wal qadara, da kaddaransa, kama ta qulul mu'tazila, kamar da mu'tazila suke fada. Wala yaguluna fi isbatil qada'i, ba sa kuma wuce iyaka wajen tabbatar da kaddara, tabbatar da hukuncin Allah, wal qadara, da kaddaransa. Wa yaslubuna al ibada mashi'atahum, suna ba wa bayi matafiyarsu, wa iradatahum, da nufinsu, kama ta qulul jabariya, kama yadda jabariya su kuma ba sa haka. Wa huna mas'alatun, anan ne masalan take. Wa hiya halil ladina yanfuna al qada'a wal qadara yakumu alaihim bil kufri? Shin wanda ya kore hukuncin Allah da kaddaran Allah za masa hukunci da kafirci? Yuhkamu alaihim bil kufri, za masa hukunci da kafirci? Wa huna mas'ala, anan ne masalan take. Wa hiya aljawabu, amsan shine al ulama'u fassalu fi dhalika, malamai sun yi bayani akan haka. Abu na farko, faqalu, suka ce man ankara al martabata al ula, duk wanda ya inkari akan matakin farko na hukuncin Allah da kaddaransa, wahiyal ilmu, shine ilimi. Wa qala, yace inna Allah la ya'lamu al ashiya, duk wanda yace Allah bai san abubuwa ba, qabla wujudiha, kafin faruwan abun, wa inna ma ya'lamuha idza wujidat fa hasbu, yace Allah yana sanin abubuwa ne bayan abun sun faru, to wannan kafiri ne. Wa man qala biha, duk wanda ya faɗi irin wannan, kafara, to ya kafirta. Li'annahu nafa ilma Allah azza wa jalla, domin ya mene? Ya kore ilimin Allah maɗaukaki. Walakin yaquluna, suna cewa innal ladina yaquluna bi nafi ilmi inqaradu, wa'anda suke ganin cewa suna kore ilimin Allah a matsayin akan wani abu ne ba za a ce Allah ya sani ba, kuma abu na bakin ciki ne ko na tashin hankali, suna ganin kamar ragewa Allah kima. To wayannan mutanen, to su akwai makalat akan su, duk da cewa malam yace malamai suna cewa innal ladina yaquluna, wanda suke cewa bi nafi ilmi, suna kore ilimi, in qaradu, su wayannan sun riga sun gushe, babu su. Su kore sai Allah bai san wani abu ba gaba ɗaya, irin wannan aqidan yanzu babu su. Kama zukira Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah fil aqidatul wasitiyya, kamar yadda ya faɗa. Amma suna ganin akwai abun da in namuni ne kara jingina zuwa gare shi, to wannan ba a ce musu kafirai gaba ɗaya, amma dai masu laifi ne. Li'annahu asbatu ilma Allah jalla wa ala, sun tabbatar da ilimin Allah, wa asbatu ahlud dalali wa Ahlul kitabi fi lawhi, wa asbatu alkitabata fi lawhil mahfuz, kuma sun tabbatar da Allah ya rubuta wannan abun a lawhil mahfuz. Wa inma nafu almashi'ata wal irada, sun kora matafiyan abun ne da nufin Allah akai. Yani asbatul ilma wal kitaba, sun tabbatar da ilimin Allah akan abun, wal kitaba, da rubuta shi. Wa galau fi af'alil ibadi, amma sai suka wuce iyaka akan ayyukan bayi. Wa qalu, suka ce innama taqa bi ghairi iradati llahi wa mashiyatihi, abinda bayi suke baya cikin nufin Allah da matafiyarsa. To wanda yake da wannan aqida ba za ka ce masa kafiri ba, ku dinga tantancewa, an gane? Amma mai laifi ne shi, an gane ai? Yawa. Wa haza mawjudun wa mustamirrun fil mu'tazila, wannan samamme ne kuma yana nan a cikin aqidar mu'tazila. Wa akhadha mazhab wa man akhadha madhhabahum min at-tawa'if ad-dallati, da wanda ya riko da matafiyarsu daga cikin wato ainihin tawagogi wanda suke na bata. Fa hazihi niqatun mukhtasaratun, wannan matsaya ce wacce take takaitacciya, fi hazal bab, a wannan babi, al'azim, wanda yake mai girma. Walakin hasbul muslim ay ya'rifa hazihi al-mabadi, ya kamata musulmi ya san wannan mafari, wa yatawaqqafu indaha, ya tsaya akanta, wala yatawaggalu fi bahsi fil qada'i wal qadar, kada ya ce zai kutsa ya shiga cikin bincike akan hukuncin Allah da kaddaransa. Wala yaftahu ala nafsihi babat tasaulat, kada ya buɗe wa kansa kofofin tambaya, me yasa to kaza, ya akai kaza? Fa innahu lam yasila ila natijatin, dan ba zai isa zuwa ga sakamako ba. Li'anna al-qada'a wal qadar sirrullahi, domin hukuncin Allah da kaddaransa sirrin Allah ne jalla wa ala fi khalqi, akan bayinsa. Fala yumkin an tasila ila natijatin min at-tasaulat, ba za ka samu sakamakon tambayanka ba. Fa alayka an tatamashsha ma'a madlulil kitabi was sunna, ka tafi kawai akan mene? Abinda littafin Allah da sunnan manzo Allah yake nuni. Fa tusbitul qada'a, ka tabbatar da hukuncin Allah, wal qadar, da kaddaransa. Wa ta'rifu adillatahu, ka tabbatar da mene? Da hujjoji. Wa ta'rifu hukuma man ankarahu, ka tabbatar da hukuncin wanda ya inkari akan haka. Wa baqiyat Wannan shine abin da aka hukunci umarce ka, amma kar ka zo kana kafirta mutane akan wannan. An gane? Wa baqiyat mas'alatun ukhra, ya rage mas'ala ta daban, ita ce zakaraha ahlul ilmi, wanda malamai ma'abuta ilmi suka faɗa akan wannan. Wa hiya mas'alatu al-ihtijaj bil qadar, yin kafa hujja da mene? Da kaddaran Allah. Wa zalika anna Musa alaihi salam, wannan ya faru lokacin da Annabi Musa alaihi salam lamma laqiya abal bashari Adam alaihi salatu wasallam, lokacin da ya haɗu da babanmu, wane kenan? Annabi Adam. An gane? Lamahu wa qala lahu, ya zarge shi ya ce masa, lima akhrajtana wa nafsaka min aljanna, me yasa ka fitar da mu da kai a gidan aljanna? Annabi Musa ya tambayi wa ne? Annabi Adam. Wa qala, sai annabi Adam ya ce masa, anta Musa kalimullah, kai ne Musa wanda Allah ya magana da shi. Bi kam wajadta hadha maktuban alayya fil lawhil mahfuz, ya ka samu Allah ya rubuta wannan a cikin lawhil mahfuz cewa wannan zai faru da shekara nawa? Wa qala Musa ma ma'anahu, ya ce mai ma'anansa? Yace inna Allah qad kataba zalika alayka fil lawhil mahfuz, Allah ya rubuta wannan abin zai faru a cikin lawhil mahfuz tuntuni. Bal jabariyatu akhazu hadha, masu gidan jabariya suka riki wannan. Waqalu, suka ce haza dalilu lil jabariya, wannan shine dalilin jabariya, anna Adama hajja Musa bi anna ma hasala minhu laysa bi ikhtiyari, cewa abin da ya faru da annabi Adam ya faɗa wa annabi Musa ba zaɓin sa ba ne, wa inma huwa fi'lullahi jalla wa ala, aikin Allah ne. Walakinnahum lam yafhamu alhadisa, bas gane hadisin ba. Fa Musa lam yalum Adam alal qada'i wal qadar, shi Musa ba zargin annabi Adam yayi akan hukuncin Allah da kaddaransa ba, wa inma lamahu ala ikhrajihim min aljannati, ya zarge shi ne akan ya aka yi fitar da mu a cikin aljanna. Fa kala, ya ce lima akhrajtana wa nafsaka min aljanna, ya aka yi ka fitar da mu a cikin aljanna da kai kanka? Fa hatajja alaihi Adamu bil qada'i wal qadar, sai Adam ya masa hujja da mene? Da hukuncin Allah da kaddaran Allah. An gani? Alal masaibi, akan masibu, ja'izun, wanda yake halarcacce ne, li'annahu yusahhiluha alal insan, domin wannan sukan sauƙaƙe wa ɗan adam, an fala yujza, ba zai yi wato ainihin ragi ba, wala yaskhatu, ba zai samu fushi ba. Ka gani? Fa Musa lam yas'aluhu anil qada'i wal qadar, annabi Musa bai tambaye shi akan hukuncin Allah da kaddararsa ba. Lam yaqul limaza qaddara Allahu alayka kaza, bai ce me yasa Allah ya kaddara maka kaza ba, sai ce me yasa ka aikata kaza. Ka gane masalan yanzu? Kun gane? Wai na makala ya ce masa lima akhrajtana, me yasa ka fitar da mu? Bai ce me yasa Allah ya rubuta maka a lauhil mahfuz ba. Fasu'alu mansabun alal musibati, shi wannan tambayan an kafa shi ne akan musiba allati tarattabat ala ma hasala min Adam, wacce ta hauhawa akan abin da ya faru da annabi Adam min al-akli, na ci, min ash-shajarati, daga cikin wannan bishiya. Haka ne? Wannan kenan. Wa Musa lam yalimhu ala zambi, annabi Musa bai zarge shi akan zunubin ba. Lam yaqul lahu, bai ce masa ba limaza akalta min ash-shajarati, me yasa ka ci daga bishiya ba? Lanahu taba min dhalika fataba Allahu alayhi, saboda ya riga ya tuba sai Allah ya yafe masa. Watta'ibu la yulamu ala ma hasala minhu ba'da tawbati, idan mutum ya tuba ba a zargin sa bisa abin da ya aikata ya tuba akai. Mutum da dan bid'a ne sai zama ahlus sunna, to baya halatta ka zo ka zarge shi akan haka. An gane? Mutum da yana shan wiwi sai ya tuba ya bari, kar ka zo kana zargin sa. An gane? Wannan kenan. Wa innama lamahu alal ikhraji min aljannati, ya zarge shi ne akan ya aka yi fitar da mu a gidan aljanna. Wa hadhihi musibatun asabat Adam wa zurriyyatahu, wannan musiba ce da jaraba ta samu annabi Adam da zuriyarsa. Fa Adamu ihtajja ala Musa alaihi salam bil qada'i wal qadar, sai annabi Adam yayi ba da amsa wa wani annabi Musa da hukuncin Allah da kaddaransa. Wal ihtijaju bil qada'i wal qadari ala al masa'ib mashru'un, kafa hujja da hukuncin Allah da kaddaransa akan masa'ib, fitina in sun samu, tabbatacce ne a shari'a. Walihaza qala sallallahu alaihi wasallam, saboda haka manzo Allah ya ce wa in asabaka shay'un, in wani abu ya same ka, fala taqul, kada ka ce law anni fa'altu kaza wa kaza lakana kaza wa kaza, da ni na aikata kaza da kaza da an yi kaza. Walakin ka ce qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala, kaddaran Allah ne, abin da ya so sai ya faru. An gani? Wa yuhtajju bil qada'i wal qadri ala al musiba, saboda haka wannan zai ba mu dama sai mu fahimci cewa ana kafa hukunci da kaddaran Allah da hukuncinsa a yayin da fitina ta samu.
Lanahu laysa laka fiha ikhtiyarun, dan ita musiban baka da zabi akanta in Allah ya riga ya shata ta. Wa innama hiya fi'lullahi, ita aikin Allah ne. Amma al-ma'asiya, amma sabon Allah, fa innaha fi'laka anta, shi aikinka ne, Allah ya baka zabi akai. Ala tahtajja bil qada'i wal qadari, to ba a kafa dalili da mene? Da hukuncin Allah da kaddaransa a cikin sabon Allah. La za qala al ulama, saboda haka malamai suka ce yuhtajju bil qada'i wal qadari ala al masa'ib, ana kafa dalili da hukuncin Allah da kaddaransa akan jarrabawa. Wala yuhtajju ala al mas'ala al asai ala al masa ala al mene ala al ma'aibi, amma ba a kafa dalili shi akan aibi. Ba a kafa dalili shi akan aibi. Kai mutum shi ya jawo kansa, amma dai ta yaya yake cikin mashiyar Allah? Saboda Allah shi ya abu. Yana zaune ga kayan wani ya je ya ɗauka, aka kama shi, aka kirba shi, aka subar da shi. Shi ya jawo kansa. Kara ce masa haka Allah ya kaddara masa, a'a, shi ya jawo kansa. Da bai ɗauki kayan ba fa. Yawa, ai Allah ya bashi zabi akan kar ya je ya ɗauka. Wa hadha huwa al-fasl fi hadhihi al-mas'ala al-azima. Mala ya ce wannan shine bayani a fayyace a cikin wannan mas'ala mai girma. Qaulun nazim rahimahullahu ta'ala wa bil qadri al maqduri, da kaddaran da Allah yake kaddarawa, min Allah jalla wa ala, ai aikin. Mala ya ce ai amin bihi, kai imani da shi, wa ataqid, kuma ka kudurci. Fa innahu di'amatu, yani ai rukunun, saboda shi rukuni ne. Wal imanu bihi rukunu sadis, imani da shi shine rukuni na shida min arkanil iman, daga cikin rukunin imani. Qawluhu iqdud dini, iqdid dini, ay li anna ad-dina salasa maratib, saboda ya ce da ya ce wannan shine wato ainihin shan na addini, ai saboda addini yana da matakalaiya guda uku. Martabatul Islami, martaba na musulunci, bi arkanihi al-khamsa, da rukunansa guda biyar. Sai martabatul iman, martaba na imani, matakala na imani, bi arkanihi sita, rukuninsa guda shida. Wa martabatul ihsani, akwai matakala na kyautatawa, wa huwa rukun wahid, shi rukuninsa guda ɗaya ne. To wannan su ne rukunai da martabai, matakalan musulunci wanda musulunci ya wato ainihin gino akan su. Qawluhu wad-dinu afyahu, ay afyahu al-makanul wasi. Al-afyah a cikin baitin da muka karanta shine waje mai faɗi. Faddinu wasi'un yana nufin cewa addini yana da yalwa. Walillahi alhamdu, mun gode wa Allah, wa shamilu, kuma ya ƙunshi komi. So saboda haka wannan shine bayanai da malam ya akan wannan babi, kuma babi ne da ya taba abubuwa da yawa, kuma sai yau cikin hikima na Allah subhanahu wataala Allah ya ba da dama yau mun kammala shi. An ɗauki kusan sati 3 ko 4 ana karatu a cikin sababin yana da yawa. To wannan shine bayani akan alqada'u wal qadaru. Kaga malam ya zuba karatu fa cikin abu sosai, akwai kunce-kunce wanda ya kamata mutum yayi ya kula sosai wajen aiki da su da kuma bibiyan me suka zo da shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, akwai tambaya malam? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin, Allah ya saka mana da alkhairi malam.
To batun maganan yadda da kaddara. A yadda da hukunci da kuma dogaro da kaddara da Allah ya kaddara.
Da dogaro da kaddaran da Allah ya rubuta wa mutum.
Na'am. To mutum ne yake neman aiki. Ya nema, ya nema, kuma aikin nan shi ya san ya cancanta.
Na'am.
Ya nema har iya so adadi kaza. To shin zai iya cewa to shi kaddaransa kenan, aikin nan ba lallai ba ne ya samu, kawai ya hakura ya yi shiru, ko kuma da har yanzu dai ya ci gaba da neman dai akan kaddara yake shi?
Na'am. Sosai. Don mutum ya nema bai samu ba, ya sake nema bai samu ba, baya cewa kaddararsa ne ba zai samu ba.
Neman ba da yawa ne.
Yawa, sosai.
Ya nema ne da yawa.
Sosai, zai ci gaba da yana neman. Allah ta iya yiwa tunda zaɓin Allah yake nema har yanzu bai kai inda Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara masa da alkhairin ba. Sai idan a neman yana isara da isara da kace ne, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri, fayassirhu li wa yassir li anhu, thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lam anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri, fasrifu anni wasrifni anhu.
Wa abdilni khairan haisu kana summa ardini bihi. To kaga mutum yana yin wannan addu'a, to ya riga ya shiga kuma. Duk Allah madaukakin sarki ya sabaka cikin ilimin sa, ya san cewa wannan abun ba alkhairi ba ne a wajen ka, sai ya canja maka. Ka sake komawa wani, ka sake addu'a. La yuraddul qada'u illa du'a, ba abin da ke mai da mummunan kadara sai addu'a. Sai Allah ya sake canja maka. Ka gani? Sai ka sake afkawa wani, sai ya sake canja maka. To kaga zaka ci gaba da addu'a, kana mene? Kana kuma neman. Me nema yana tare da samu har Allah madaukakin sarki ya tabbatar ma da abin da ya fi ma alkhairi. Wannan kenan. To saboda haka wannan ba zai yawan nema da faɗuwa baya gwada cewa Allah madaukakin sarki wai ka ce wai shikenan bari ka koma ka zauna dirshan kawai shikenan ba kaddarar ka bace. Allah ya samu dace.
Kuma Yanzu misali kaman a yarinya ne tana son mutum.
Na'am. Na'am.
To shi kuma sai ya zamto yana so amma bai da hali hakan nan.
Na'am, yana so bai da hali.
Eh, to kuma still an ce ya zo dai bai zo gida ba.
Bai zo gida ba.
To ita kuma ta tsaya sai shi. Ita mai yanzu kenan tana ana nufin tana kan kaddaranta kenan da ta jira sai ko kuma dai kawai in wani ya zo shi ne kaddaranta ita kuma.
A maganan aure, mutum an ce masa ya zo neman aure. Ya zo neman aure yana son yarinya. Ya ka ce masa ya fito. Bayi da kuɗin aure amma kuma yana son ta, wai ta ce ta zauna ta ce wai kaddaranta ne haduwanta da shi. A'a, wannan ba ta kai lokaci dai. Shine inda kaddaranta ne haduwanta da shi, ai da Allah madaukakin sarki ya yassare masa zai tashi ya nema abala bala an hasanan, ya nemo sadakin sa, ya nemo komi, ya zo ya aure ta. Amma ta zauna zaman dirshan wai tana cewa kaddaranta ne haduwanta da shi, wannan ba ta kai lokaci ne. Tana da ikhtiyari, zaɓinta shine Allah ya riga ya saka dama, ai Allah ya sa auren, da ya sa auren kuma dama akwai sadaki, akwai abu na to duka bai da shi. To akwai ba'a da manzo Allah ya faɗa, to bai da wannan ba'a, ko kuma iyaye kun ce dole sai ya samu wannan ba'a, shi kuma bai da hanyar samun ta, shikenan sai a nemo mai ba'a shi kuma ya je gaba. Amma ba ajiye yarinyan wai kaddaranta ne tana jiran sa ba, a'a, ba wannan tsarin. Wannan tsarin babu shi a musulunci, wannan ba ta kai lokaci ne wannan. Wannan kenan. Na'am. Na'am, akwai wani mai tambaya? Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, amin mala. Amin. Na'am, dangane da jihadi. Abin da yake sa mutane tsoro. Na haramun. Haka ne sosai. Abin da ya shafi jihadi, duk mutumin da zaka ga zai iya ɗauka ya samu kansa a fagen fama kuma ya tsaya tsayuwan daka, to sai ya zama yana da gaskiya, ba munafiki ba ne. Dan munafikai su suka yi ta takhalluf ai a zamanin annabi. Yawa. Suna cewa wa ƴan uwansu, wai abin nan ne, da kun kasance tare da mu ma qutilu, da ba kashe ku ba. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatl ila madaji'ihim. Sai suna ce musu ai da kun kasance tare da mu da ba kashe ku ba. Su da ba su je jihadin ba. To kaga munafiki dama ba iya zuwa. To munafurci yakan hana mutum zuwa wajen jihadi, ba zai iya ba. Cin haramun yana sa tsoro a zuciyar dan adam. Idan mutum ya zama hanyoyin samun sa na haramun ne, to in yayi wasa sai a hankali, ba zai iya wani aikin alkhairi ba na tsayuwan daka ba. Dan tana ya tsaya filin daga. Ko an ju ko abin nan ba zai samu ƙarfin zuciya ba, zai iya juyawa in ba sa aka yi ba. To dole ne kaga mutane su tsarkake hanyoyin neman su, ya zama ana cin halal, ana so a samu ƙarfin zuciya. Zama kana cin halal kuma ya zama kana da gaskiya. Zama kana da gaskiya cikin al'amuranka. To wannan zai taimaka maka wajen gudanar da kowane irin rayuwa insha Allah. Allah ya datar da mu. Na'am. Ko wani mai tambaya? To in babu, ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Insha Allah ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.